Tawagan malamai na musamman wanda suka fito daga ƙasar Saudi Arabia, waɗanda suke gabatar da wa'azuzzuka daban-daban na addinin Musulunci, sun kai ziyara fada mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labba, wanda suka je wannan ziyara ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta Asobic, wanda shugabanta Sheikh Faisal Munir Songo ya jagoranta.
Notre reconnaissance à la communauté Haoussa, elle n'est pas fortuite. Elle doit être innée en tout Bamoun, à plus forte raison en tout fils de Aboubakar Sin, ou petit-fils, dont je suis des vôtres. Et s'il m'arrive de mener une action ou une autre en faveur de la communauté, de grâce, même les félicitations ou les remerciements que monsieur le maire dit, ce n'est que notre travail, on doit le faire.
Malaman da tawagarsu sun shige fadan mai martaba na Sarkin Hausawan ne, anda aka ba su matsuguni na musamman, kuma mai martaba Sarkin Hausawan Duwala da kuma sauran makarraban fadarsa suka yi musu lale marhaba, anda waɗannan bakin na musamman ɗin suka nuna farin cikinsu da kuma ganin cewar wannan fada mai ɗimbin tarihi ta ba su matsayinsu na cewan su ma suna daga cikin ra'asawun fadan. Sannan Turakin Duwala kuma wanda yake hidima da fadan masarautar ta Hausawan Duwala, Alhaji Muhammadu Yakubu, ya yi ƙoƙari na faɗakar da su irin tarihin da Hausawa suke da shi a wannan birni na Duwala, kuma musamman ma a wannan fadan ta Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu, anda daga bisani shi ma mai martaban ya ce.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, muna gode da Allah da ya kawo mu wannan rana, mun samu ziyarar wato 'yan Saudiya da Président Asobic Sheikh Munir game da wato da'awa ci gaban musulunci. Muna yi musu fatan alheri, kuma muna murna da irin wannan ziyarar da aka kawo mana saboda ci gaban addini. Wannan dole ne, wato a aikinmu ne na sarakuna domin mu kare Suka kawo agaji na ci gaba, za mu taya su da wannan ƙoƙari.
A hanya kake, ka tsaya a hanya.
Muna farin ciki da wannan ziyarar da suka kawo mana, muna kuma fatan Ubangiji Allah ya sa a yi sa'a.
Baka ji abin da yake faɗa ba? Kana kan hanya ne, ka tsaya a hanya zan
Malaman fadan guda biyu su ma sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan ziyarar da tawagar ƙasar Saudiyan suka kawo masarautar ta Hausawan na Duwala. Ga abin da suke faɗi a yayin da Bakandamiya TV take tattaunawa da su.
Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muka halarci wannan ainihin taron wayannan baƙi da suka zo daga ƙasar Saudiya, wanda 'yan da'awa ne, sun zo ainihi su sada zumunci. Saboda haka muna fatan wannan ziyara Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta ladan a cikin kundin wa'inda yake ba mu lada. Saboda haka muna gode masa, muna gode musu da shi shugaban tawaga da kuma ƙungiyar Asobic da suka jagoranci kawo su nan. Muna godiya kuma wannan gida ta talabijin Bakandamiya, muna jinjina ma ainihin shugabanninta, muna gode musu da hidiman da suke ma al'umma. Salamu alaikum.
Yau ga mu a fadan Sarki Hausawa na Duwala, wanda muka samu baƙi na Larabawan Saudiya wanda suka zo da alhazai da yawa, da sun zo wajen su bakwai ko takwas, da kuma wanda suka taimaka musu, musamman ma wannan ƙungiya ta Asobic, wanda su ne a cikin lamarin, sun kawo mana ziyara ta ban girma da kuma ta musamman ce ba dama ziyara. Kuma sannan mu ma mun karɓe su hannu biyu, an yi komai a cikin lumana an tashi. Saboda haka an yi alƙawari cewa za su turo da malamai masu wa'azi da masu karantarwa. Mu kuma mun musu alƙawari, fada ta musu alƙawari duk inda sarki yake da iko a nan cikin birnin Duwala ko kuma a can nan New Bell. Saboda haka duk masallacin sun ga za su iya, tun da mun fahimci cewa ba masu kawo fitina ba ne. A fitina mu zaman lafiya muke buƙata, ba masu fitina. To mun fahimci cewa wannan masu zaman lafiya ne, 'yan Saudiya ne. To saboda haka mun ce su zo su yi wa'azi insha Allah duk masallacin sun ga a nan cikin zango. In Allah ya so, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimake mu, masha Allah.
Wannan ziyara dai ya yi nuni da cewar zai kawo ci gaban haɗin kai ta ɓangaren addinin Musulunci da ƙasar Saudiya da kuma malaman ƙasar ta Saudiya, har ma da malaman birnin na Duwala, musamman ma a masallatai. Haka zalika wannan ƙungiya ta Asovic ita ma, mai martaba Sarkin Hausawa na Duwala da kewaye ya yi bayani cewar dole ne za haɗa kafaɗa da kafaɗa da wannan ƙungiyar, har ma da sauran ƙungiyoyi wanda suke tallafawa wajen kawo zaman lafiya da kuma kawo irin waɗannan baƙi na musamman domin ci gaban al'adan addinin Musulunci a faɗin ƙasar baki ɗaya. Muhammad Awal Garba, Bakandamiya TV, hasken al'umma daga ƙasar Kamaru.